Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin kanin labaran namu yau za ku cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da ƙungiyar likitoci da ƙasa wato NMA a taƙaice, inda ya buƙaci likitocin da ke yajin aiki akan su koma kan aiki. Haka kuma game da batun karɓar kuɗin haraji, kotun ɗaukaka ƙara ta umarci jihohin Rivers da Lagos akan su dakata da batun karɓar kuɗin harajin. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, kotu ta bada umarnin tono gawar tsohon shugaban ƙasar Zimbabwe daga makabartar ƙauyen shi, inda ta umarci a bizne shi a birnin Harare. A ɓangaren labarin wasanni ya kuji cewa kocin ƙungiyar Tottenham Nuno ya lashe kambun kocin da ya fi ƙoƙari a gasar Premier na watan Agusta. Dokanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, ni ce taku Nasiba Adam Idris. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da mambobin ƙungiyar likitocin Najeriya ta ƙasa a jiya, kwanaki 40 bayan da reshenta na ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa wato NARD suka dukufa yajin aiki a ƙasar. A yayin taron wanda ya samu halartar ministan kiwon lafiya Dr. Osagie Ehanire da na ƙwadago Chris Ngige da ƙaramin ministan kiwon lafiya Olurunmbi Mamora, shugaban ƙasar ya buƙaci likitocin akan su koma bakin aiki tare da buƙatar waɗanda suke tunanin shiga yajin aikin akan su janye su rungumi sasantawar da ake yi duk daɗewar da za a yi ana sasancin. Game da batun cire wasu likitocin da suka hada da masu aiki da hukumar kula da hidimar ƙasa wato NYSC da ire-irensu daga jadawalin albashin likitocin da ofishin shugaban ma'aikatan tarayya ya fitar kuwa, shugaban ƙasar ya ce ofishin kula da albashi da alawus na ƙasa ya bayyana ƙarar cewa za su ci gaba da karɓar albashinsu da suke karɓa. Ya ƙara da cewa gwamnatin shi ta ƙara kasafin kuɗi haɗa da kafa kwamitin inganta harkar kiwon lafiya ƙarƙashin shugabancin mataimakin shugaban ƙasa domin ya gano tare da magance matsalolin sashen kiwon lafiyar, ya daidaita shi da matakin ƙasa da ƙasa domin ƙara ƙarfafa gwiwar al'umma a fannin kiwon lafiyar ƙasar. Ya ƙara da yaba ƙungiyar musamman game da rawar da ta taka akan yajin aikin da ake yi a ƙasar. Ministan kiwon lafiya Ehanire ya ce ƙungiyar likitocin da ta taka rawa gani musamman gurin kula da annobobi, shiga gurin fitar da tsare-tsare da kula da kiwon lafiyar al'umma. Cikin jawaban shi, shugaban ƙungiyar likitocin Farfesa Innocent I. Ujah ya gode wa shugaban ƙasa saboda naɗa mambobin ƙungiyar da ya yi cikin manyan muƙaman gwamnati da kuma sanya hannu kan dokokin da suka shafi batun kiwon lafiya haɗa da ta rigakafi. Ya ƙara da cewa ƙungiyar ta damu da yajin aikin da reshen take yi, sannan tana iya ƙoƙarinta gurin rage raɗaɗin da marasa lafiya suke sha a ƙasar tare da buƙatar a gaggauta ƙarƙare sasantawar da ake yi. Ya ƙara da jaddadawa shugaban ƙasar ci gaba da bashi haɗin kai don inganta fannin kiwon lafiya. Kotun ɗaukaka ƙara mai zama a birnin tarayya Abuja ta ba da umarni wa jihohin Legas da Rivers akan su dakata da karɓar haraji na VAT da ƙaramar kotun ta ba su dama tukunna har sai kotun ɗaukaka ƙarar ta gama nazari akan ƙarar da hukumar tattara kuɗaɗen haraji ta ƙasa wato FIRS ta shigar mata. Kwamitin alƙalai uku na kotun ɗaukaka ƙarar wanda alƙali Haruna Tsammani ya jagoranta, bayan sauraron ƙarar da hukumar FIRS ta ɗaukaka nazartarwa da kotun tarayya da ke zama a jihar Legas ta yi, ya sanya ranar 16 ga watan Satumba domin ci gaba da shari'ar. Domin jaddada adalci, kotun ta buƙaci ji ta bakin gwamnatin jihar ƙarar da aka haɗa da batunta saboda ci gaba da shari'ar. Sai dai gwamnatin jihar Legas ta bakin kwamishinan sadarwa Mr. Gbenga Omotosho ta ci alwashin ci gaba da ƙaddamar da dokar karɓar harajin a jihar, inda ya ce jihar Legas ba ta yi tarayya da hukumar FIRS cikin ɗaukaka ƙarar ba. Shi ma shugaban alƙalan jihar Moyosore Onigbanjo ya soki zartarwar dakatar da karɓar harajin da jihar Legas ke yi, inda ya jajirce cewa zartarwar kotun ɗaukaka ƙarar bata shafi jihar Legas ba saboda bata yi tarayya da hukumar FIRS ɗin a gurin ɗaukaka ƙarar ba. Za a iya tunawa cewa a ranar Juma'a ne gwamnan jihar Legas Babajide Sanwo-Olu ya sanya hannu akan ƙudurin karɓar harajin jihar Nabat wanda ya shafi kayayyaki da ayyuka ta zama doka a cikin jihar.
Wata babbar kotun jihar Rivers mai zama a Fatakwal ta ƙarfafa dakatarwar da aka yi wa Uche Secondus a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Cikin zartarwar da alkali Obasame ya akan shari'ar da Igwewaci NS Alex Dennis na Amadi da Emmanuel Stephen Omenzirike Onucha suka shigar da Secondus da jam'iyyar PDP, kotun a ranar Juma'a ya ba da umarnin hana Secondus gabatar da kanshi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. A yayin da ake shari'ar, lauyan Secondus Godfrey Wakala ya yi yunƙurin roƙon kotun akan kar ta saurari ƙarar saboda an ɗaukaka shari'ar, sai dai alƙali Basam ya yi watsi da roƙon saboda rashin kwakwarar hujja. Gwamnatin jihar Zamfara ta fara mayar da 'yan gudun hijira garuruwansu bayan ingantuwar lamarin tsaro a jihar. Kwamishinan harkokin jin kai da kula da annobar jihar Hajiya Faika Ahmed, wacce ta sanar da hakan a garin Gusau, ta ce gwamnati ta samar da kayan abinci da wasu kayayyaki wa fiye da 'yan gudun hijira 200 domin su samu damar koma garuruwansu. Hajiya Faika, wacce ta ce an miƙa 'yan gudun hijira ga hakiman masarautun garuruwansu, ta ce mafiya yawan 'yan gudun hijira mata ne da ƙananan yara, sannan jami'an tsaro ne suka raka su domin tabbatar da sun isa lafiya. Ta ce rahotanni da hukumomin tsaro sun tabbatar da cewa an samu zaman lafiya a yankunan da ayyukan barayin daji da masu garkuwa da mutane ya ritsa da su. Ta ƙara da cewa kimanin iyalai 184,000 ne ayyukan barayin dajin suka ritsa da su a jihar, inda aka tabbatar da samun 'yan gudun hijira 600,000. To sai kuma a ɓangaren labarinmu na ƙetare, inda kotun majistire ta ƙasar Zimbabwe a ranar Juma'a ta ba da umarni akan a haƙo gawar tsohon shugaban ƙasar Robert Mugabe daga makabartar ƙauyen shi a Bizneta a makabartar gwarazan ƙasar ta Accra da ke birnin Harare. Sai dai kotun bata sanar da ranar da za a haƙo gawar ba, inda ta baiwa iyalan shi damar ɗaukaka ƙara. Mugabe ya rasu yana mai shekaru 95 ne a watan Satumba shekara ta 2019, aka kuma bizne shi a ƙauyen shi na Kutama bayan iyalan shi sun ƙi a bizne shi a birnin Harare a ƙarar da suka shigar kotu. Sai dai cikin hirar da suka yi da tashar muryar Amurka, ɗan uwan marigayin Leo Mugabe ya ce zartarwar kotun ba ta da amfani. To kuma a ɓangaren labarin wasanni, Nuno Espirito Santo ne ya bayyana kocin da ya lashe kambun yabon kocin da ya fi ƙoƙari na gasar Premier na watan Oktoba, wata ɗaya bayan ya karɓi ƙungiyar Tottenham Hotspur. Nuno shine koci na farko a tarihin gasar wanda ya lashe kambun a wasanni ukun da ya a ƙungiyar Spurs, inda ya yi nasara a kaf wasanni ukun da ya fafata ba tare da an sha ƙungiyar shi ƙwallo ko ɗaya ba. Nuno ya yi nasara kan zakarin gasar Premier Manchester City da tsohon ƙungiyar shi Wolverhampton, inda ya ci kambu sau uku kafin ya bar su. Ya bige Rafael Benitez da David Moyes da Thomas Tuchel gurin lashe kambuna. To kuma iyakacin labarin namu na wannan lokaci kenan. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumuntanmu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram da YouTube channel ɗinmu, dukkansu at Unity TV. A madadin kwa da kowa, musamman Jamila Abdullahi Mazadu da ya tace labaran na yau, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake fatan za ku ci gaba jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma Unity TV. Mu ya cikin nazari, mu yi ƙarshen mako lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.